Jama'a masu kalamu da sauraron mu, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin da zamu gabatar muku da labaranmu na yau Alhamis. Muna 30 ga watan Mayu, shekarar miladiya ta 2024. Masu kallon mu da sauraron mu, ta da fatan kun wuni lafiya. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran, inda za mu fara bayyana muku da cewa a gobe idan Allah ya kai mu, 31 ga watan Mayu, rana ce da Hukumar Kiwon Lahiya ta Duniya ta keɓe domin yaƙi da shan taba. A dangane da haka ne, a kamar al'ada, ministan kiwon lahiya Colonel Major Garba Hakimi ya yi jawabi ga 'yan ƙasa a yau jajibirin wannan rana. Kamar sauran ƙasashen duniya, ƙasar Nijar ma a gobe idan Allah ya kai mu za ta raya zagayowar ranar 31 ga watan Mayu, wacce aka keɓe a matsayin ranar yaƙi da shan taba, inda ministan kiwon lahiya Colonel Major Garba Hakimi ya yi jawabi ga al'ummar ƙasa, inda ya bayani dalla-dalla kan irin matakin da gwamnatin ceton ƙasa ta ɗauka a kan fannin yaƙi da shan taba, musamman ma ga matasa masu tasowa. Mutuna muku da cewa dai tun a 1987 ne Hukumar Kiwon Lahiya ta Duniya OMS ta keɓe wannan rana a matsayin ranar yaƙi da shan taba. Sanin kowa ne shan taba na da illa sosai ga lahiyar ɗan adam. A binciken baya-bayanan da aka yi, an gano cewa ƙasar Nijar ma bata tsira ba, domin kuwa kashi 11 cikin 100 na al'umma mashaya taba ne, wanda akasarinsu kuma maza ne, domin matan ba su da yawa. A shekarar bana an yi wa wannan rana taken wayar da kan matasa da al'umma akan ƙalubalen da ke tattare da shan taba a lahiyar ɗan adam. Ministan ya ce a gurin da Majalisar Ceton Ƙasa da gwamnatinta ta ɗauka ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani, ya ɗauki ƙwararren matakai na ganin cewa an daƙile duk wasu kamfanoni da suke odar taba a jibge ta a ƙasar Nijar. Saboda haka yake kira ga ƙungiyoyin farar hula, uwayen yara da dai duk wasu masu faɗa aji a wayarwa al'umma kai akan illar da ke tattare ga lahiyar ɗan adam na shan taba. Ministan sufuri da gine-gine Kwanaran Majar Salisu Muhammad Salisu ya kai ziyara aiki a jihar Tillabéri, inda ya samu kyaukyawan tarbo daga gwamnan jihar Tillabéri da mukarraban shi. Gwamnan jihar Tillabéri wanda ake ce mishi Laftanar Kanar Mena Bukar. Ministan da tawagar da ke rufa masa baya sun yi ziyarce-ziyarce a gurin da ake gina baraji da Kandaji da kuma wasu ma'aikatan da ke ƙarƙashin ofishinsa. Sannan sun duba wasu hanyoyi da ya kamata a gyara kafin haɗuwar damana don kiyaye rugujewar hanyoyi. Ministan ya yi amfani da wannan dama inda ministan da tawagar shi sun kai ziyarar zumunci a fadar sarkin Sakwara Amiru Sadu Kalilu Musa, inda ya isar da saƙon gaisuwar shugaban ƙasa, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani zuwa ga sarkin na Sakwara. Ƙungiyar farar hulan nan mai ƙoƙarin haɗin kan 'yan ƙasa wanda ake cema NCP ta shirya wani taron gangami domin wayar da kan matasan akan zamanin nan da ake ciki a ƙasar Nijar. Wannan ƙin kuwa domin ganin cewa an samu zaman lafiya da kwanciyar hankalin ƙasar mu Nijar, sannan matasa su ajiye hankalinsu.
Kira na gare mu shine 'yan ƙasa su yi hankuri, tahiyan na an yi ɓanna ta yawa, kuma yau Nijar wajen shekara 10 sha wani abu aka na ana ɓanna ciki. Kenan yau CNSP sun zo cikin wata 9, ba shi yiwuwa a ce duka matsalolin Nijar an gyara su, bai yiwuwa. Me yanzu tahiyar da ake ciki, kamar kana bisa hanya na ɗauko ƙasa a maida bisa wata hanya, walla akwai wuya. Me abin da akwai yau, 'yan ƙasa dole sai mun yi hankuri kuma mun kama mu CNSP don mu samu buƙatar mu ta biya, su kai Nijar inda aka so. Tunda yau tahiyar da CNSP suka yi, kowa ya san da tahiyar da suka yi ta son ƙasa ce, kuma ana aiki ne don ɗan ƙasa ya infana da abin da a ƙasar shi. Kenan yau abin da muke so, soja CNSP da sun ka zo sun kori Faransai sun tahi, yau sun tambaya Amurka su tahi, kuma harkar tsaro kowa ya gani. Kenan muna so in wannan abu ya yi ya ƙare, 'yan ƙasa su tsaya su dakata inda CNSP ta ce musu su bi, su bi can. Ba mu son wani harka karambani cikin wanga tahiya, tunda deja tahiya CNSP Kaji Hausa sun kace soji marmari daga nesa. To kaga CNSP kuma su da kusa ma ana marmarin su. Tun da yawar an ce CNSP kuwa hito akai. Kuma sun ɗauki amana, sun tabbata mu 'yan ƙasa da tahiya ta aikin ƙasa suka nan gayi, kuma kowa ya gani ya shirya tahiyar da suka yi ta son ƙasa da 'yan ƙasa ce. Kenan yau abin da muke so, 'yan ƙasa da kowa ya shiga karambani, kowa ya tsaya ya saurara inda CNSP ta ce a tahi nan a tahi can, inda sun ka ce a bari a bari, tun da yau mun san da tahiyarsu ta son ƙasa ke ba mu shakkun komi bisa gare su. Kenan mu mai da kai dan ƙasar mu ta cikin ƙangin ga da tura sun kasata. Kuma alhamdulillah duk duniya babu ƙasar ta taɓa korar Faransa da Amurka cikin wata 8. Niger an gwada kuma yayi. Duk wannan abin da muka so yau, 'yan ƙasa mu haɗa kanunmu, mu so ƙasarmu. Kuma muna fata ga Allah Ubangiji yadda ya haɗa shugabannin ga na CNSP sun kai haɗa kai sun ka nan ga kwato ƙasar ga Allah Ubangiji ya ƙara haɗa kanunsu bisa tahiyar da suke, su samu juna, su yarda da juna, su yarda da tahiyar juna, don mu samu cimma buƙata ta independence in Niger. Allah ya ba mu sa'a.
A wata gagarumar nasara da jami'an tsaronmu masu sintiri a karkarar jihar Maradi, jami'an tsaronmu na farautar bishiya sun yi nasarar cafke 'yan ta'adda 66 a ƙoƙarinsu na shigowa ƙasar mu Nijar. Mu bayyana muku da cewa jim kaɗan bayan jin labarin sai gwamnan jihar Maradi, wato kwantarola janar na 'yan sanda Isufu Muhammad, tare da gatan al'umma wato prokiran na jihar ta Maradi suka isa a gurin inda suka jinjina ma wa'annan jami'an tsaro.
Sai ma Allah godiya da ya ba mu wannan sa'al ta kamo wannan babban ta'adda da ake cema Baleri, da ake nema ruwa jallo a Najeriya amma har a Nijar musamman, saboda yana ƙetaro iyaka yana ɓanna ya koma. Lalle ne yau ga mu cikin zone de defense numero 6 saboda jama'a su gani su tabbata da cewa jami'an tsaro na jihar Maradi musamman na Operation Farautar Bushiya tsaye suke tsayin daka saboda su tabbatar da kwanciyar hankali da zaman lafiya a cikin wannan yankin namu, musamman a wannan lokacin da damuna ta fara sabka. Bayan kwana 2 na bincike da ƙididdiga da bin so bisa kan rahoton da 'yan uwanmu suka ba jami'an tsaro jiya, Allah ya ba mu sa'a mun caɓo Baleri da mutum 66 jama'an shi da ke bayan shi. Sai mu jinjina ma wannan jami'an tsaro saboda wannan aikin da aka yi. Ba taɓa yin irin wannan aikin ba a sani na ko a cikin ƙasar nan gaba ɗaya, ba jami'an Maradi kawai ba. In za ka mutum 67 ba tare da an yi ɓarnar halbe-halbe ba, ba rasa rayuka ba. Baleri ya kamata a shaida ma jama'a shine na hannun dama da Bello Turji, kuma a cikin wanda Najeriya take nema a nan arewa yana cikin matsayi na 40 a cikin ɗaruruwa da aka yi raskwana, wanda kenan wannan babban sa'a ce, namijin ƙoƙari ne jami'an tsaron suka yi. Sai mu ce Allah ya saka musu alheri saboda wani aikin sai dai Allah ke biya. Wannan aikin an yi shi, wannan nasara an ci ta saboda 'yan uwa da ke cikin wannan yankin sun gane cewa sai da ɗan gari akan ci gari. In ba su kawo goyon bayan su ga jami'an tsaro ba, lalle ne za a ciyo kan wannan matsala, amma ta ɗauki lokaci. To alhamdulillah sun ba da rahoto kuma ga sakamako ga nan gabanmu. Shi ke sa yau za mu kira hallau ga 'yan uwanmu, ya kamata mu gane cewa yanayin da muke ciki jami'an tsaro suna buƙatar taimako kan rahoto. Abun da na gani bai kwanta mu a rayuwa ba, abun da na gani da ban saba gani ba, sai a matso a ba jami'an tsaro labari ko mai gari ko sarki saboda a ɗauki matakai tun da wuri a ciwo maganin wannan matsalar.
Sai mu karkare labaran namu da kalandar aikin da jami'an tsaro suka yi daga ranar 26 zuwa 29 ga wannan watan da muke cikin na Mayu. Baro Arzika, me ya faru?
Game da sakamako na baya-bayan nan tsakanin ranar 26 zuwa ranar 29 ga watan Mayu, sojojin na mazajen daga sun ci gaba da gudanar da ayyuka da dama na yaƙi da ta'addanci da sauran miyagun ayyukan da ke kawo tashe-tashen hankula a cikin ƙasar nan. A cikin jihar Tilaberi, inda rundunar Almahaou ke gudanar da ayyukanta a wannan yanki na yammacin ƙasar nan a 'yan kwanakin baya-bayan nan, 'Yan ta'addan ganin ƙarfinsu ya soma karewa kwata-kwata, a yanzu babu abun da ya rage musu sai kai ma jama'a farar hula hari daga wannan wuri zuwa wancan, wanda a jimilce ya yi sanadiyar mutuwar farar hula da dama. Shi dai wannan kashe-kashe da 'yan ta'addan suka yi akan farar hula, bayanai na nuna cewa wasu tsofin jagororin gwamnatin da ta gabata ne ke haɗa baki da ƙasashen waje ana turo 'yan ta'adda suna zowa suna aikata wannan ta'asa, ba dan komai ba dan sarar da su sojojin da ke gudanar da aikinsu na tsaro. To biyo bayan waɗannan al'amura, hukumomin koli na ƙasar nan na amfani da wannan dama domin isar da gaisuwarsu ta ta'aziyya zuwa ga iyalai, 'yan uwa da amnan arzikin waɗanda suka rasa rayukansu. Sannan kuma suna jaddada yin kira ga jama'a farar hula su ci gaba da nuna jajircewa, tare da tabbatar musu da cewa gwamnatin na ɗaukar wasu matakai don sake duba tsarin tafiyar da harkokin tsaro a cikin yankin, ta yadda jama'a talakawa za su iya samun kwanciyar hankali mai ɗorewa. To amma kamin a girka wannan sabon tsarin, ya zuwa yanzu an baza sojoji waɗanda suke gudanar da samame daga wannan wuri zuwa wancan, inda hakan ya yi dalilin kama wasu mutum huɗu da ake jin suna da hannu a cikin hare-haren da aka kai a Goyo ranar 28 ga watan Mayu da marece. A cikin jihar Dosso, inda rundunar Damisa ke gudanar da ayyukanta a ranar 26 ga watan Mayu, wasu sojojin da ke girke a Kure waɗanda ke gudanar da aikinsu na binciken yau da kullum sun kama wasu mutum biyu da ke fatauci suke safaran miyagun ƙwayoyi a yankin Cuɗawa. Sojojin sun same su da miyagun ƙwayoyin Royal Tapandol 22,200 da waɗansu kayayyaki barkatai a hannunsu. A cikin jihar Tawa, haɗin gwiwar sojojin nan na ƙasashe biyar da suka haɗa da Niger, Mali, Burkina Faso, Chadi da kuma Togo na ci gaba da aikinsu na ƙara koyon hikimomi da dabarun yaƙi daga wannan wuri zuwa wancan. Aikin da suke yi a cikin gunduma Tiliya ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban rundunonin sojan Niger, Colonel Major Amiru Abdulkader. A ranar 28 ga watan Mayun ɗin nan ne da muke ciki dai aka ƙaddamar da wannan tsarin. Shi dai wannan aiki wanda aka kaddamar domin ƙara ma sojojin mazajen daga hikimomi da dubarun aiki, ana yin shi ne bisa misalin bullar wata ƙungiyar 'yan tawaye 'yan aware wadda ta samu goyon baya daga ƙasashen waje, haka zalika da wasu ƙungiyoyi na 'yan ta'adda. To abin nufi a nan shine a koya ma sojojin na mazajen daga yadda ya kamata su fuskanci barazanar ita wannan ƙungiya ta 'yan tawaye da kuma yadda ya kamata a shawo kanta. Dalili kenan ake gudanar da horo iri-iri ga sojojin, dubara iri-iri, hikima iri-iri wadda ke kara musu ƙwarin gwiwa dangane da ayyukan da suke yi na tsaron ƙasa. Daga cikin hikimomi da dubarun yaƙin da ake koya musu akwai koyon halbi da kuma duk wata hikimar da ya kamata a yi amfani da ita domin kuɓutar da 'yan uwa a daidai lokacin da ake gumurzun yaƙi. Shugabannin rundunar shara da ke gudanar da ayyukanta a cikin jihar Tawa da kuma shugabannin rundunar horar da sojoji a Tiliya su ne ke bi sau da kafa suna tafiyar da waɗannan ayyuka. A wani fanni kuma, rundunar Génie Militaire da rundunar sojoji 'yan kwana-kwana Sapeur Pompier na taka muhimmiyar rawa a cikin wannan tsari da ake yi a Tiliya, inda misali suke nuna irin yadda ya kamata sojojin su yi idan ya zamanto sun shaƙi wata guba ko kuma an ɗana musu bama-bamai. Dabra da haka, hulɗa tsakanin sojoji da jama'a farar hula na ci gaba da kankama yadda ya kamata, inda daidai wannan lokaci sojojin suka rarraba ma jama'a farar hula kayayyakin abinci da ruwan sha, haka zalika da magunguna. Kana kuma aka riƙa ba jama'a farar hulan damar su riƙa zowa likitoci sojoji na duba lafiyar su kyauta ruwan Allah. Dangance da haka, gwamnatin ta aika kayayyakin abinci ton 100 na hatsi, ton 70 na shinkafa, ton 50 na dawa domin rarraba ma jama'a talakawa masu ɗan ƙaramin ƙarfi. A cikin jawabin da ya yi wajen soma wannan tsarin aikin soja, mataimakin shugaban rundunonin sojan na Nijar ya bayyana cewa shi wannan aiki da ya haɗa ƙasashe biyar na da matuƙar muhimmanci, saboda an tsara shi ne domin koya ma sojojin mazajen daga duk wasu hikimomi da dubarun aikin da ya kamata su haɗa gwiwa tsakanin su su yi, ta yadda za su iya tunkara duk wata barazana da inda ta hito kowace iri ce. Dangane da ayyukan da rundunar shara ke gudanarwa, sojojinta na ci gaba da yanke ma masu safaran miyagun ƙwayoyi hanyoyin da suke bi. Ko a baya-bayan nan a yankin Abalak, wasu sojojin na rundunar shara sun kama wasu mutum uku da ke fataucin miyagun ƙwayoyi da kuɗin jabu. An kama miyagun ƙwayoyin tramol 4,470 a hannunsu, haka zalika da kuɗi miliyan 1 da jika 870 na sefa. A cikin jihar Maradi, inda rundunar farauta bishiya ke gudanar da ayyukanta, a ranar 28 ga watan Mayu wasu sojojinta da ke sentiri wato patrol a Tankama sun yi nasarar kama Baleri, babban na hannun daman kahurgumin ɗan ta'addan nan Bello Turji na Najeriya, wanda hukumomi ke nema ruwa jallo tsawon shekaru da dama sakamakon miyagun ayyuka, munanan hare-haren da ya kai a cikin ƙasar Najeriya da kuma cikin ƙasar Nijar.
Domin shine ya jagoranci harin da aka kai a Basira ranar 22 ga watan Fabrairu. Shi dai wannan mugun ɗan ta'addan Baleri an kama shi tare da wasu muƙarrabansa su 65, kuma dukkansu da shi da su ɗin su 66 kenan sojojin Nijar mazajen daga ne suka gudanar da wannan aiki, wanda hakan ke tabbatar da cewa yanzu nan gaba za a samu sa'ida ƙwarai da gaske dangane da harkokin tsaro a bakin iyakar Najeriya. A cikin jihar Diffa, inda rundunar haɗin gwiwa ke gudanar da ayyukanta a wannan yanki na gabacin ƙasar nan, sannan a hankali zama lafiya da kwanciyar hankali na daɗa ɗorewa. Sai dai duk da haka ana buƙatar a riƙa hattara da taka tsantsan, domin ko a kwanakin baya-bayan nan wasu sojojin da ke gudanar da ayyukansu na binciken yau da kullum sun yi nasarar kama wasu mutum uku da ke kai ma 'yan ƙungiyar Boko Haram kayayyakin da suke amfani da su. An kuma kama mutanen ne a Bosso da kuma Tumur. Mutanen da ɗimbin kayayyakin abinci da sauran kayayyakin da suke kai ma 'yan ta'addan dukkansu an miƙa su a hannun hukumomi. A daidai wannan lokacin wasu tsofin mayaƙan ƙungiyar ta Boko Haram sun miƙa wuya, inda suka je suka kai kansu ga hukumomin ƙaramar hukumar Tumur. Kenan ya ku yan uwa maza da mata, ku tabbatar da cewa sojojin mazajen daga na ci gaba da gudanar da ayyuka daga wannan wuri zuwa wancan domin samar da tsaro a cikin ƙasar nan, kuma suna buƙatar jama'a farar hula su ci gaba da ba su haɗin kai da goyon baya ta hanyar ba su labarin duk wani abun da suka ji ko suka gani wanda ba su yarda shi ba. Sojoji ku kira su a lamba 40 40, 'yan sanda kuma ku kira su a lamba 83 83 domin ba da labarin.
To madalla, gulgudan labarin da ya sauka kenan a maraicen yau a gare mu. A madadin waɗanda suka taya muka gabatar da shi, tare da taimakon Malama Salamatu Madan Isaka wadda ta haɗa mini hotuna. Ni da na gabatar ke muku fatan mu huta lafiya, sai kuma gobe inda za ku kasance tare da Shaf Baro Arzika.